Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Sanadin Kama, wallafar Ummu Intisar. Bayan shudewar kwanaki 2, zaune yake a ofis ɗinsu da safe yayi shiru. Kana ganin yanayin sa ka san zuciyarsa ba ta wurin aikin, da alama ya zurfafa a tunani. Can ya sauke doguwar ajiyar zuciya, kana ya janyo wayarsa ya kira wata namba. Har ta kusa tsinkewa sannan aka ɗaga. Daga can ɓangaren abokinsa ne ya masa sallama. Amsa masa ya a taƙaice, sannan suka gaisa. Ya ce, "Yawa Al-Mustapha, na ce aya makarantar 'yan mata ta Gandun Albasa kake aiki ko?" "Eh, a can nake aiki, wani abun ne?" Ya mayar masa da tambayar. Bassam ya yi murmushi ya ce, "Ba komai, gobe zan zo da safe na same ka a makarantar. Akwai wata yarinya ce da na gani kuma a can makarantar take, ta kwanta min a rai." Yar dariya Al-Mustapha ya yi sannan ya ce, "Wow, wannan wace mai sa'ar ce, gaskiya har na je na ƙaguna ganta. Yaya sunan matar tamu ne?" Shi ma yar dariya ya ce, "Me kake ci na baka na zuba? Haba sarkin azarbaɓi, ai ka bari dai na zo ko? Idan na zo ɗin sai ka ji kuma ka gani." Dukkaninsu suka sanya dariya sannan suka yi sallama ya katse wayar da alƙawarin za su haɗu a goben. Katse wayar ke da wuya ya koma tsunduma kogin tunaninta a ranar da haka ya wuni. Ko da ya je gida ma ba wani baccin kirki ya yi ba, saboda ya kago gari ya waye ya je ya kuma haɗuwa da ita a karo na biyu. Hakika idanuwansa na mararin ganin kyakkyawar fuskarta. Washe da misalin ƙarfe 10 na safe ya fito a cikin shirinsa tsaf cikin farin yadi mai ratsin blue. Ya kafa hular kube da ta je aikin blue ɗin zare a gaban goshinsa. Sai kamshi yake zubawa. Ya ɗauki jakar aikinsa ya rataya a kafaɗa. Don kuwa shirin kenan daga can makarantar zai wuce wurin aikinsa. Motarsa ya ja ya fita, bai tsaya a ko ina ba sai makarantar. Idanuwansa sun kagu su sake yin tozali da wacce tunaninta ya hana wa kwakwalwarsa sukuni. Daga waya ya kira Al-Mustafa ya shaida masa ya ƙaraso. Shi da kansa ya fito ya ja Bassam har ofis ɗinsa. Dama shine exam officer na makarantar. Bayan sun gaisa ne yake kora masa bayanin abin da yake tafe da shi kamar dai yadda ya fara faɗa masa jiya a waya. Sannan ya ɗora da cewa, "Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba, ban san komai akan ta ba sai abu ɗaya." Al-Mustafa ya yi murna sosai da jin wannan daddaɗan labarin. Dama sun jima suna so Bassam ya yi aure, amma da an yi masa magana sai ya ce bai ga wacce ta dace da shi ba ne. Don haka yanzu da ya ji ya zo da wannan zancen, ya yi saurin taron numfashinsa da faɗin, "Menene abu guda ɗayan da ka sani game da ita?" "Ajinta ta faɗa min cewar a SS1 take," ya amsa wa abokin nasa. "Ta kwana gidan sauƙi, yanzu kawai ka siffanta min ita sai na je na nemo maka ita." A take ya shiga zayyano wa Almustafa kamanninta, sai ka ce wanda Almustafa ya faɗa wa cewar zana taswirar ta zai yi a jikin takarda. Ba tare da ya sha wahalar tunani ba ya gane ta. Kasancewar ta mai ƙwazo ya sanya ba kowane malami ba ne a makarantar ba zai iya shaida ta ba. Shi da kansa ya je har ajin su don yin kiranta, yayin da ya bar Bassam a ofishinsa yana jiran dawowarsa. Ta sha mamaki sosai a lokacin da malam ya zo ya yi magana da malamin da ke gabatar da darasi a ajin su akan yana son ganin Zuhuriya Sadiq Yusuf. Malamin ya kira sunanta tare da yi mata umarnin ta bi bayan Malam Almustafa. Yana jin hakan ya yi wa malamin godiya sannan ya fice daga ajin ba tare da ya kalli sashen da ɗalibai suke ba. Yayin da Zuhura ta miƙe cikin biyayya ga umarnin malamin nata ta bi bayan Almustafa a tsorace. Ta bar 'yan aji suna 'yan gulmammakin su irin na ɗalibai. A hankali take takawa kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Kana ganin ta ka san a ɗarare take. Aka ta ƙarasa ofis ɗin wanda tuni ta hango shigewar malamin ciki. Sallama ta yi aka amsa daga ciki tare da yi mata izinin shiga. Tsoro falaranta domin ita bakinta da na Malam Almustafa bai taɓa haɗuwa ba. Shi yasa yau da ta ji kiransa ta fargice. Zuciya mai sake-sake tana ta saka mata abubuwan da ba lallai hakan ba ne. A ranta ta ce, "Allah ya sa ba matsala ta samu da exam ɗinta ba." Shi yasa ko da aka yi mata izinin shigar ma ta kasa shiga. Sai da ta shafe kusan mintuna 3 tsaye a gurin. Ta rintse ido tana karanto addu'o'i kafin ta shiga tana sake maimaita sallama yayin da kanta yake sunkuyi a ƙasa. Tun shigowar ta ofis ɗin yake binta da kallo tamkar maye, sai da uncle ya dafa kafaɗarsa sannan ya ankara da inda yake. Da idon Uncle Mustapha ya tambayi abokin nasa ko ita ce, ya gyaɗa masa kai alamar eh. Tsakaninsa da ita kuwa kowannen su zuciyarsa harbawa take yi da ɗan ƙarfi ƙarfi. Muryar uncle ce ta dawo da su cikin nutsuwar su inda yake cewa, "Abokina, ni zan fita kaɗan, ina dawowa ba da jimawa ba. Zuhuriya, ki jira ni a nan, yanzu nan zan dawo." Ya ƙara shezan can yana duban Zuhura sannan ya fice daga ofis ɗin ba tare da ya jira amsar Bassam ko kuma ta Zuhuran ba. Shi ko yayi hakan ne don ya ba su dama su tattauna cikin nutsuwa. Duk da ya sani cewa hakan saba doka ne, to amma ya zai yi, ya zama wajibi ya taimaki abokinsa saboda bayan nan bai san inda zai kuma haɗuwa da ita ba. "'Yan mata, zauna mana." Cikin hanzari ta ɗago kanta da yake ƙasa tun shigowarta. Jin muryar da dodon kunnenta ya haddace a manta. Idanunta ne suka sauka a Kan kyakkyawar fuskarsa yayin da yake ta zabga wani tsadaddan murmushi. Da sauri ta ɗauke dubanta daga kansa, ta ƙarasa ta zauna akan kujera gudun kada ta faɗi a yabon kunya saboda kafafunta da suka ɗauki rawa tsabar kaɗuwa da mamakin ganinsa a nan wurin. To ko dai shi sabon malami ne a makarantar? Wani sashe na zuciyarta ya watso mata tambayar, wadda a take ta amince da cewa haka ɗin nema. Idan ba haka ba, me yake yi da jakar aiki a cikin ofishin makaranta? Kallonta yake yi sosai, ya kasa ɗauke idonsa a kanta, yayin da ita kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa. "'Yan mata, ya kike? Ya karatu? Ya bayan rabo?" "Alhamdulillah," ta amsa muryar ta na rawa. "Da fatan kin gane ni." Bai jira amsar ta bai sake cewa, "Ni ne wanda na rage miki hanya a kwanakin baya." Sai zuwa lokacin ne ta yi murmushi. "Haka ne kam, na gane. Na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairinsa," ta faɗa a diririce. Fahimtar hakan ya sa ya yi mata murmushi, sannan ya ce, "Kwantar da hankalinki 'yan mata, ni ba mai cutarwa ba ne." Shiru ne ya gifta na 'yan sakwanni kafin ya sake cewa, "Sunana Bassam Aliyu, ni ɗan asalin jihar Kebbi ne, amma yanzu ina aiki a nan garin ne a gidan Nepa na ɗan Agundi." Shiru ya ɗanyi dan ya ji ko za ta yi magana. Jin bata ce komai ba, ya ɗora da cewa, "Ya sunan malamar?" "Zuhuriya Sadiq Yusuf, amma ana kirana da Zuhura," ta faɗa tana kakkame jiki. Da alama a ƙagauce take, gashi har lokacin Uncle Mustapha bai dawo ba. "Nice name," ya faɗa, sannan ya sake cewa, "A taƙaice dai Malama Zuhura, ba komai ne ya zo da ni nan ba sai dan na miƙa ƙoƙon barata a gare ki. Zancen gaskiya, turan da na fara ɗora idanuna a kanki, Allah ya jarabce ni da ƙaunar ki mai yawa. Idan har kin amince min, ina so na je neman auren ki." Ɗago manyan idanuwanta ta yi da sauri tare da zazzare su, da alama tana mamakin jin kalamansa ne. Ganin hakan da ta yi ya sanya shi yin ɗan murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa, babu wasa a kalamaina. Idan kin amince, ki bani address da number wayarki, zan zo har gidanku, domin bana son shiga lokacin karatunki. Wannan ma dan ya zama dole ne, bani da wani zaɓin da yafi wannan. Ki haƙuri dan Allah." A nan ta sanar masa ita ba ta da waya, sai dai ta bashi address ɗinta. Haka suka yi sallama tare da alƙawarin zai je har gida ya same ta. Har zuwa lokacin kuma Uncle Mustapha bai dawo office ɗin ba. Hakan yasa ta gano manufarsa kai tsaye, don haka ta miƙe da hanzari ta nufi ajin su. Ta koma ajin cike da murna, ta rasa dalili, haka kawai take jin ta a cikin tsananin nishaɗi a yanzu. To ko dan ya ce yana son ta ne? Shi kuwa bayan ficewarsa ya kira abokin nasa a waya, sai lokacin da ya dawo office ɗin suka yi sallama. Dama can ba nisa yayi ba. Bassam na fitowa ya ja motarsa zuwa wurin aiki. Shi ma kallo ɗaya zaka yi masa ka fahimci yana cikin farin ciki. Da alama yarinyar ta amince masa. Bai yi tunanin samun ta haka cikin sauƙi ba. Washe garin ranar ya je gidansu, suka shirya kansu shi da ita. Sa'an nan ya samu babanta da maganar. Sosai Abba ya yi murnar jin wannan labari. Sai dai ya shaida wa Bassam cewa shi ba yanzu zai aurar da diyarsa ba sai ta kammala karatun sakandare ɗinta. Idan zai iya jira nan da shekara 2 ba matsala, to zai iya bashi auren Zuhura. Duk da ba haka ya so ba, amma ba yanda ya iya. Yana tsananin santa, saboda haka ya ce ya amince zai jira har lokacin in dai za a bashi. Duk da masu azancin magana kan ce a bari ya huce shi ke kawo rabon wani, amma shi gashi abin ya zame masa dole, ya bari har ya huce ɗin. Sai dai baya fatan rabon wani ya shiga cikin al'amarin. Kun ji tashi asarar mai rai, haka lokaci ya ci gaba da gangarawa har suka shafe tsayin watanni 3 bayan kulla alakar soyayya a tsakaninsu, inda mafi yawan hirarsu ta kasance a waya. Dan Abba bai cika son fita zancen nan da ake yi ba. Ita ma wayar da ƙyar ya amince Bassam ɗin ya siya mata, nan ma sai da ya ta roƙar sa sannan ya amince. A daidai wannan lokacin ne suka fara rubuta exam ɗin third term, wanda da sun kammala za a yi hutu, bayan an dawo kuma sai shiga sabon aji. Cike take da farin cikin zuwan wannan lokaci, domin kuwa ta yi wa Momi alƙawarin da an musu wannan hutun za ta je mata hutu Abuja. Hakan ya sa ta mayar da hankalinta ga karatu sosai. Wayar ma ba koyaushe suke yi da uncle ba, dole ya yi mata uzuri, domin shi ma dagewarta akan neman ilimin yana burge shi. Bayan kammala jarrabawar ne Zuhura ta shiga shirye-shiryen zuwa Abuja. Dama tuni Momi ta tura mata kuɗin mota. Ranar Asabar da dare Zuhura tana zaune a gefen yar katifarta tana haɗa kayanta a akwati. Ƙaramar wayarta da ke ajiye a gefenta ta hau ƙara. Ɗaukowa ta yi ta ɗaga tare ɗorawa a kunnenta tana murmushi. "Okay, gani nan zuwa." Shine kaɗai abin da ta faɗa. Sannan ta kashe wayar, ta zari hijabinta ta yi waje. A tsakar gida ta haɗu da mama. Maman ta ce, "A'a Zuhura, saurin me ake yi ne haka, ina za a je?" Ta ce, "Mama, dama uncle ne ya zo, za mu yi sallama. Kin san gobe zan tafi." Dama tun lokacin da ta gano abokin Almustafa ne take ce masa uncle, domin sunansa ya yi mata nauyi a baki. Hakan ya sa ba taɓa gwada furta sunansa ba. "To shikenan, maza ki je, amma kada ki daɗe, kin ga dare ya fara yi." Daga haka maman ta yi ciki, ita kuma ta fita. A ƙofar gidan ta same shi ta yi masa sallama, ya amsa da murmushi a fuskarsa yana faɗin, "Barka da fitowa kyakkyawa, zakaran gwajin dafin dukkanin 'yan matan duniya baki ɗaya." Tafukan hannayenta biyu ta sanya ta rufe fuskarta alamar ta ji kunya. Ta ce, "Kai uncle, wannan kirari haka duk ni kaɗai?" Murmushin ya kuma yi ya ce, "Aikin fa haka amaryata." "Allah uncle?" ta tambaya. Ɗaga mata kai yayi tare da kashe ido ɗaya ya ce, "Sosai ma." Yanda ya yabin sai ya bata dariya. Sosai take dariya, shi ma taya ta dariyar yayi. Gani ta ya daina dariyar nan take, annurin fuskarsa ya Ya ɗauke, damuwa ta maye gurbin farin cikin. A razane Zuhura ta kalle shi ta ce, "Lafiya dai, uncle?" Shiru yayi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Yanzu shikenan tafiya zaki yi, ba zan ƙara ganin ki ba har sai bayan sati 3." Dan murmushi ta yi sanan ta ce, "Yanzu uncle, saboda wannan ne kake ɓata ranka? Haba dai, ai bai kamata ka damu ba." Katse ta yi da cewa, "Me yasa ba zan damu ba bayan idan kika tafi Abuja wani zai iya yi min ƙwace?" Yanda fuskarsa ta sauya kamar mai shirin yin kuka ne ya bata dariya. Dariya ta yi sosai sannan ta ce, "In dan wannan ne kada ka damu uncle, ni taka ce kai kai kadai, ba wanda zai iya ƙwace maka ne. Kamar yadda kai ma nawa ne, babu wacce ta isa ta ƙwace min kai insha Allah." Duban ta ya ce, "Da gaske?" "Sosai ma kuwa, my king." Sai a lokacin ne yayi dariya ya ce, "Yanzu na dan ji sauƙi a raina, kuma na yarda zaki kula min da kanki. Kai uncle, ashe tsoro ne da kai haka?" Suka sanya dariya a tare ya ce, "Yo ba dole in ji tsoro ba, na san amaryar tawa kyakkyawa ce tamkar yar tsanar gold, kamar yadda angon nawa yake kyakkyawa ba." Tana kaiwa nan a zancenta tace, "Yawwa, na tuna ka ce zaka je birnin Kebbi ko?" Yace, "Insha Allah." "Yaushe zaka tafi?" Ta kuma jefo masa tambayar. "Nan da kwanaki 2 insha Allah." Tace, "Allah ya kai mu, ni zan shiga daga ciki." Ya kalle ta ya ce, "Tun yanzu?" Tace, "Mama ta ce kada na jima, kaga dare yayi." Yace, "Eh, gaskiya ne, ki je kawai. Allah ya tsare hanya, ya kai min ki lafiya, amin. Idan kin isa sai ki kira ni." Ya faɗa tare ɗagowa daga jikin bangon da ya jingina. To ta ce masa tare da faɗin, "Sai an jima hubbina." Yace, "Me kika ce?" Juyawa ta yi da gudu ta yi cikin gida tana faɗin, "Wallahi kaji ni za ka yi wa wayo?" Bayan ta yabi da kallo yana murmushi har ta shige ciki, sannan ya ja motarsa ya tafi. Tana shigewa gidan ta ci gaba da haɗa kayanta. Asubar fari Zuhura ta tashi, sallah kawai ta yi, ta haɗa shayi ta sha, sannan ta yi wa iyayenta sallama. Ta ja akwatinta ta nufi tasha ta hau motar Abuja. Tafiyar awa 4 ce ta kai su garin Abuja. Suna sauka ta kira Momi ta shaida mata ta iso. Momi ta ce, "Ai kuwa su Roma sun tafi ɗauko ki, suna hanya." Ba tafi minti 5 da gama waya da Momi ba sai ga motar su Roma ta ƙaraso. Sosai suka yi murnar haɗuwa da juna. Ta shiga motar, driver ya ja sai area 1, dama a can gidan Momi yake. Bayan sun ƙarasa gidan, falo suka nufa kai tsaye. Momi tana zaune akan kujera tana kallon tashar Bollywood. Suka shigo ɗauke da sallama a bakin su. Da sauri ta juyo tana faɗin, "Wa alaiki salam, oyoyo, ga manyan baki, ƙaraso yata." Ƙarasawa suka yi tare da zama akan kujerar suma ana ƙara gaggaisawa. Momi ta ce, "Ya iyayen naki da ƴan uwanki?" "Kalau suke, duka sun ce a gaishe ki. Ya su yaya Sunil da Suhail?" "Suna nan lafiya," Momi ta faɗa. Momi kanwar mama ce wacce ke binta, sunanta Hajiya Khadija, tana aure ne a nan Abuja. Yaranta uku, Sunil, Suhail, sai kuma yar auta Rumaisa wacce suke kira da Roma. Ita ɗin sa'ar Zuhura ce, shekarunta 16 a duniya. Suna ɗasawa sosai ita da Zuhura. Momi ta ce, "Roma, ki je ki kawo sissan ki ruwa da abinci ta ci ta samu nutsuwa kafin a yi zaman hira ko?" "Gaskiya kam, dan yau kam akwai hira," Roma ta faɗa tare da miƙewa ta shiga kicin. Bayan mintuna 2 sai ga ta ɗauke da farantin snacks da lemon kwakwa da kuma dabino wanda ya sha madara. Karɓar lemon ta yi ta kurɓa, sannan ta dubi Roma ta ce, "Ke ni wannan snacks ɗin ba yi min za su yi ba, kai ni ga abinci kawai." Roma da Momi suka saka dariya tare. Roma ta ce, "To tashi mu ƙarasa dining kici." Nan suka ƙarasa. Ta ɗane kujera ta ce, "Sister, zuba min abincin mana, ko ni zan saka da kaina." "An gama, ranki ya daɗe yallaɓiya Zuhura," Roma ta faɗa da sigar wasa tana murmushi. Serving ɗinta ta fara yi. Ihu kaɗan ta saki dan ganin abincin da ta fi so ne aka girka, wato damban shinkafa haɗin zogale tare da pepper chicken sai kuma juice ɗin kankana. Bismillah ta yi ta fara cin abincin tare da kallon Roma da ke tsaye kusa da ita ta ce, "Sister, waye girka wannan abincin?" "Ni ce nan, ai na san kina matuƙar son damban shinkafa, shi yasa na yi miki," ta bata amsa. Ta ce, "Wow, na gode my sister." Tana kammala cin abincin ta shiga ɗakin Roma inda nan ne masaukinta. Ta yi wanka ta sake kaya zuwa na shan iska. Ta haye gado ta shiga neman layin rabin ranta. Ringing biyu a na uku ya ɗaga kiran. "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ya mata sallama cikin sassanyar muryarsa. "Wa alaikas salam wa rahmatullah." Suka gaisa cikin farin ciki da annashuwa, sannan ya ce, "Gimbiya ta, kin isa lafiya?" "Lafiya kalau, alhamdulillah. Ya mutan gidan? Da fatan kin same su lafiya." Nan ma dai kalau alhamdulillah, ta amsa masa. Daga nan suka ci gaba da hirar su irin ta masoya juna kafin ta datse kiran. A ranar da Zuhura ta cika sati 2 a Abuja suka shirya fita ta musamman. Dama tun zuwanta kullum sai sun fita ita da Roma. Sun zazzaga gidajen 'yan uwa da abokan arziki na ɓangaren baban su Roman da ƙawayen Momi. Sun yawata sosai a garin Abuja su biyu kaɗai. Da yake su yaya Sunil ba sa garin a lokacin bare su raka su. To da yake a garin kowa rayuwar 'yanci yake yi, hakan yasa ba su takura ba da rashin yayyan nasu. Yau ta kama ranar Asabar ne, ranar ne kuma Zuhura ke da niyyar zuwa Shoprite domin suna so su je wuraren shan iska da buɗe idanu. Misalin ƙarfe 3 na yammaci ta shirya tsaf cikin wata haɗaɗɗiyar atamfa wacce Momi ta aika mata da ita har Kano. Riga da skirt ne kalar light purple da pink. Ta sanya mayafi light pink, jaka da takalminta duka iri ɗaya. Juyawa ta yi, ta ga Roma da ke zaune, ta ce, "Sister, mu je ko?" Wani irin miƙewa Roma ta yi har bakinta na ɓare gurin faɗin, "Wow sister, kin ganki kuwa? Gaskiya kin yi Kyau sosai fa. Murmushi ta ce, "Nagode, mu je mu wa Momi sallama." Suna zuwa Momi ta sanar musu da cewa ai ta yaki driver har yanzu kuma bai dawo ba, ko za su jira shi ne. Ruma ta kalla agogon da ke daure a tsintsiyar hannunta, ta ja wani siririn tsaki ta ce, "Bar kawai Momi, za mu hau taxi, lokaci ya ƙure." Da haka suka fice daga gidan. Sun taɓa tafiya kaɗan suka tsaya neman taxi. Sun yi tsayin mintuna 5 a wurin ba su samu ba. Suna nan tsaye suka ga wata tsaleliyar mota ta zo wucewa ta gabansu. Sai kuma suka ga motar ta yi reverse ta tsaya a gabansu. Haka kawai yana zaune a ofis ɗinsa ya ji kamar an tsikare shi da tsinke. Miƙewa yayi ya fita ba tare da ya nemi direban sa ba. Ji yayi kawai yana so ya je gida da kansa ba tare da direban ba. Ya zo wucewa a motarsa kenan, kwatsam idanuwansa suka gane masa abin da ya matuƙar razana shi gami da bashi tsoro, wanda idan ba duniyar mafarki ba baya tunanin hakan za ta kasance. Ya kaɗi matuƙa da ganinta, amma hakan bai hana shi tsayawa ba don ya tabbatar da gaskiyar abin da idanuwansa suka gane masa. Hakan ya sa ya reverse yana sake ƙure mata kallo. Tabbas fa kamar Mimi ce, amma ta yaya za ta kasance bayan Mimi ta rasu tsawon shekaru 3 da suka wuce, kuma da hannunsa ya binne ta? Kai, abin ba zai yiwu ba gaskiya. Sai dai kuma ko idan gizo take yi masa ko kuma wata ce mai kama da ita, amma fa kamar har ta ɓaci. Alhaji Salman kenan shi ke ta yin wannan tunanin a lokacin da ya ga Zuhura, don ta yi matuƙar kama da ‘yarsa da ya fi ƙauna wadda ta rasu. Zaƙuwa da son tabbatar da abin da yake shawagi a ƙwaƙwalwarsa ya sa shi reverse ya tsaya a gaban su, ya sauke glass ɗin motar ya ce, "Salamu alaikum ‘yan mata." Suka amsa masa. Ya dube su ya ce, "Idan babu damuwa ku shigo na rage muku hanya." Har suna haɗa baki wurin faɗin, "Yallaɓai, da ka bar shi kawai, mun gode." Ya ce, "Dan Allah ku shigo, ku kamar ‘ya'yana ne, ba komai ba ne dan na sauke ku, kada ku ji tsoro, ba zan cutar da ku ba. Sannan da akwai wata magana mai muhimmanci da nake so na yi da ke ‘yata." Ya ƙara zancen yana duban Zuhura, ga dukkan alamu da ita yake zancen. "Ni kuma yallaɓai?" ta faɗa tana nuna kanta. Ya ce, "Eh ke, to shikenan," suka faɗa tare da buɗe murfin motar. Ruma ta yi ta shige gidan baya. Da ta gabata da zaɓi dole ta shiga gidan gaba. Ƙirjinta na harbawa a hankali, bakinta ɗauke da addu'ar neman tsari daga sharrin mutum ko aljan. Jan motar yayi suka bar wurin. A cikin motar ne Alhaji Salman yake tambayar Zuhura sunanta. Tace da shi, "Suna na Zuhuriya." "Da kyau, kafin mu fara magana ina za ku je?" Ruma ta yi hanzarin bashi amsa da cewa ita baƙuwa ce a garin, za mu je shopping ne, kuma muna so mu zazzaga wuraren shan iska don ta ga gari, sai dai kamar lokaci ya ƙure. Yace, "To ta ina za mu fara?" Yanzu ma Ruma ce ta yi karab ta ce, "Mu fara da Shoprite." Yadda kansa yayi tare da juyo da kallonsa kan Zuhuriya ya ce, "'Yata, daga wani gari kike?" "Kano," ta bashi amsa a taƙaice. Har zuwa lokacin ƙirjinta bugawa yake yi. "Wace unguwa?" ya kuma jefo mata. "Tukuntawa." Mika hannunsa yayi ya janyo wani envelope da ke gaban motar, ya ciro wasu hotuna ƙwaya uku da ke ciki ya mika mata ya ce, "Duba ki gani, kin san wannan?" Karɓa ta yi ta duba. Zazzaro idanu ta yi waje tare da yin hanzarin waigawa ta kalli Ruma. Cikin al'ajabi har bakinta na bare gurin furta, "Ruma, dubi wannan fa ki gani, kamar ni, amma kuma ba ni bace, dan ban taɓa saka kaya irin wannan ba, kuma ban san lokacin da aka ɗauki hoton nan ba." Ruma ta kalli hoton cike da al'ajabi ta ce, "Sister, kamar har ta ɓaci." Duk suka mayar da dubansu ga Alhaji, da alama suna neman ƙarin bayani ne akan abin da suke gani. Kafin ɗaya daga cikinsu ta yi magana, Alhaji ya riga su da cewa, "Na san kuna matuƙar mamaki da ganin waɗannan hotunan ko? Kuma kuna so ku san wace ce wannan ɗin. To wannan yarinyar da ‘yata ce da na haife ta, sunanta Ruqayya, amma muna kiranta da Mimi kasancewar sunan mahaifiyata ta ci." Numfasawa yayi ya ci gaba da cewa, "Ta rasu kimanin shekaru 3 baya, lokacin tana da shekaru 13 a duniya. Ina matuƙar ji da Mimi tare da alfahari da ita. Kaf a cikin ‘ya'yana ba wanda Allah ya sanya min ƙaunarsa sama da ita. Mahaifiyarta da ‘yan uwanta ma suna ƙaunarta sosai. Sun yi babban rashi wanda ya mayar da ahalin gidana tamkar marayu. Sanda nake mata ne yasa duk inda nake ina tare da hotunanta. Kwatsam yau na taso daga ofis sai na ganki." Yana maganar idansa akan Zuhura, alamar da ita yake magana. Shiru suka yi, babu baki sai kunne. Shine ya ci gaba da cewa, "Na kaɗi matuƙa da na ganki bayan na tabbatar da cewa ‘yata ta rasu, kuma ni ne na binne ta da hannuna, kuma na yi imani da cewa wanda ya mutu baya dawowa. Wannan dalili ne yasa na tsaya na nemi in yi magana da ke." Jikinsu ne yayi sanyi kalau da jin labarinsa. Hakika sun tausaya masa matuƙa, musamman ma Zuhura da ta yi sukuku kamar mara laka. A tare suka ce, "Allah ya mata rahama ya kyautata ƙarshen mu." Ya amsa da amin. Ci gaba da tukin sa yayi yana ba su labarin marigayiya Mimi da irin soyayyar da suke yi mata. A haka suka ƙarasa Shoprite. Ba su so sun ɗebi kaya da yawa ba saboda kuɗin hannunsu ba wani mai yawa ba ne sosai, amma haka Alhaji ya dage sai da suka ɗebi kayayyaki masu yawa da tsada, sannan ya je ya biya kuɗin suka bar wurin. Har zuwa lokacin sun kasa sakewa da shi, a ɗarare suke ganin yadda ya kashe musu kuɗi ba tare da ya san su ba. Hakan ya saka Zuhura ta shiga fargaba sosai. Ko dai yana da wata manufar ne akan mu? Kada fa a fake da yi mana kitso da kwarkwata, zuciyarta ta raya mata. Nan da nan fuskar ta ta bayyana alamun firgici. A daidai lokacin ne kuma ya nemi ta bashi lambar ta. Hannu ta saka a Jaka ta fiddo 'yar ƙaramar wayarta da nufin duba masa lambar domin ta manta. Haka kuma bata san dalilin da ya saka ta yin hakan ba. Kawai ta tsinci kanta da yi wa zuciyarta biyayya. Hannunta sai kyarma yake yi yayin da take fito da wayar, don kuwa har cikin ranta tsoron bashi lambar take yi. Da mamaki ya kalli wayar hannunta ya ce, "Wannan ita ce wayar taki?" "Eh baba," ta amsa masa. Duk da tana sanar da cewa Abuja garin wayayyu ne kuma 'yan gayu, amma tana kiransa da sunan baba ne don ta cila masa kunya ko da yana da wani mummunan ƙuduri a ransa ya janye. Bai kuma cewa komai ba sai marmashin da yayi. Ta karanto masa lambar ya kwashe ya ci gaba da tukinsa. Tana cikin wannan yanayin ne kawai suka ga ya tsayar da motar a gaban wani babban shagon siyar da wayoyi. Juyawa baya ta yi suka haɗa ido da Ruma Sa'u cikin mamaki da tsoro. Dawo da dubanta ta yi a kansa, labbanta na motsi alamar sanyin magana amma ta kasa. Murmushi kawai yayi domin ya fahimci yanayinsu kamar har yanzu a tsorace suke da shi. "Ina zuwa," abin da ya faɗa kenan ya fice daga motar tare da nufar cikin shagon. Juyowa ta yi gaba ɗaya ta fuskanci Ruma ta ce, "Anya Ruma, wannan dattijan ba wani abu yake nema da mu ba? Ni fa wallahi tsoro nake ji." "Ni ma ɗin ina mamaki sosai, amma ki kwantar da hankalinki. Insha Allah babu abin da zai mana sai alkhairi. Kuɗin ne kuma da alama sun zauna masa, kin ga zai iya yin fiye da haka, ba komai ba ne a gunsa." Tana kawowa nan a zancenta ta yi shiru tare da faɗin, "Gashi nan yana fitowa, maza ki juya." Juyawa ta yi ta gyara zamanta kamar komai bai faru ba. Buɗe motar yayi ya shigo, hannunsa ɗauke da farin leda da alama da waya ya siyo. Ya ce, "Yata, na ga wayarki." Ba musu kwa ta miƙa masa. Buɗe wayar yayi ya ciro SIM ɗinta tare da fito da kwalin waya ƙirar iPhone 7 Plus. Ya saka mata layinta a ciki ya kunna. Sa'an nan ya miƙo mata. Firfito da idanu ta yi ƙulu-ƙulu kamar dunƙulelen ƙulli. Baki na ɓari ta ce, "Me zan yi da ita baba?" Faɗa murmushin sa ya ce, "Daga yau wannan ita ce wayarki. Zaki iya ci gaba da riƙe ƙaramar idan kina so, ko kuma ki kyautar da ita." Kasa magana ta yi sai karkarwa bakin ta ke yi. Hannunta na kyarma ta karɓa tana faɗin, "Nagode sosai, amma idan na je gida ta yaya zan yi bayani?" "Ki faɗa musu cewa daɗin ki ne ya siya miki, kin ji mimita?" Daga haka bai kuma cewa komai ba. Suka ƙarasa wani wurin shaƙatawa mai matuƙar kyau wanda ba kowa ne ke iya shiga wurin ba sai masu yatsu da yawa, wato dai masu hannu da shuni. Idan ka je wurin nan sai an duba yanayin motar ka kafin a baka tikitin shiga gurin. Da yake alhajin babban ɗan siyasa ne, shi senator ne da ke wakiltar jihar Kaduna. Kai tsaye suka shige. Ruma ta ji daɗi sosai. Ta san da ba dan sun haɗu da shi ba, da ba su isa su tako gate ɗin wurin nan ba. Ballantana su sa ran shigowa. Sun ɗauki lokaci a wurin kafin ya kwashe su suka kama hanyar zuwa wata supermarket wadda ake siyar da suturu masu kyawu da kakku. Daga can kuma zai mayar da su gida. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.